Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na biyu. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, kuma wannan ɓangare na tattaunawa da bako da muke tare da shi, wanda kuma kamar yadda muka ji a jiya, mun ji yadda wannan bawan Allah yake ba mu labarin cewar shi fa a unguwarsu ya kasance wato mahaifinsa ba mai shi ba ne, sannan kuma gashi ba Fulatani, wanda a wannan lokaci ya ce tabbas fa kamar mahaifinsa yana kyamar karatun boko, wanda shi wannan bawan Allah ya ce shi ne fa ya ta shiga ya ta fita har ma ya zama ya nemi kuɗin da ya kai kansa makaranta, tunda ya ji ya fara ne da shirin yari kamar yadda ya faɗa mana a jiya. Sannan kuma daga bisani ya je fa duk da ƙarancin shekarunsa ya kai kansa kasuwa, ya kuma je ya siyo uniform ɗin makaranta, wanda ya ce a wannan lokaci ana yin karatu ne kusan uniform ɗin zaka ga a gajeren wando ne da farar riga. Daga baya wannan bawan Allah ya ta ƙoƙari na ya zai yi ya sanar da iyayensa, wanda kuma ya ce ya je ya sanar da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa kuma ta ce fa tabbas tana tunanin ya za a yi ta je ta sami mahaifinsa game da wannan al'amari, tunda dai ta riga ta san baya son karatun boko. To daga baya dai duk da ƙarancin shekarun wannan bawan Allah ya je fa ya kai kansa, amma sai ya haɗa da wayo, musamman ita mahaifiyar tasa, ya gaya mata cewar ai baban abokinsa ne ya ce ya zo zai kai shi makaranta. Mahaifiyarsa ta yadda ya fita, shi kuma nan ya je ya samu wannan yaro abokinsa, ya ce baban shi ya ce su je makaranta tare zai zo ya same su, wanda kuma a nan ne shi shugaban makarantar ya gan shi har ma ya tambaye shi, daga bisani kuma ya ce a kai shi aji. To tun a nan dai wannan bawan Allah ya fara zama ɗalibi, wanda daga baya mun ji yadda kuma ya ce an zo ma fa an yi takarar zama wato suwaye za su zama shugabannin aji, ya kuma samu nasara, ya zama shine monita na wannan aji sai kuma mataimakin shi. Ya ba mu labarin cewar bayan ya dawo ya zo ya samu mahaifiyarsa, wanda ya ce mata shi fa ya riga ya je makaranta. A nan ne mahaifiyarsa ya ce ta samu ƙarfin gwiwa, tunda dai da mahaifinsa ya dawo ta same shi ta gaya mashi cewar Alhaji Wani wanda maƙocinsu ne ya ce zai kai ɗansa makaranta, ya kuma amshi wannan magana hannu bibbiyu. To a ƙarshe dai mun tsaya ne a gurin da shi wannan bawan Allah yake tsaka da bamu labarin cewar a hanyar zuwa makarantar Allahn da suke halarta akwai wani bawan Allah da yake gini a wannan hanya, wanda ya je ya samu malaminsu ya kuma same shi ya gaya masa cewar yana so a bashi wannan yaro domin ya taya shi aiki, duba da sabon gida ne ga kuma sabuwar amarya. Wannan malami ya gaya mashi cewar to ba ɗansa ba ne, amma dai zai je ya samu iyayensa, kuma an je an samu iyayen nasa sun yadda, har ma ya zama ya tare a wannan gida ne na wannan bawan Allah, kuma ya riƙe shi hannu bibbiyu kamar ɗansa. Ya ce a wannan ɗaki da yake kwana AC ne, ga kuma keke guda biyu da aka siyan masa, ɗaya a wancan gida aka ce ya aje na mahaifinsa, ɗaya kuma ya bar shi a wannan gida inda yake. Duk da ya fara ba mu labarin cewar to fa da wannan bawan Allah ya ƙaro aure ya fara fuskantar ƙalubale. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora, sai ku kasance da ni Mu'azu Musa Ibrahim wanda nake jagorantar wannan tattaunawa. To barkanka da shigowa a karo na biyu cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na shigo karo na biyu.
To mu ɗora a gurin da muka tsaya a jiya, ka ce a wannan gida fa ka zama kamar ɗan gida, ana maka goma ta arziki. Ya aka yi ka fara fuskantar ƙalubale?
To kamar da na fara fuskantar ƙalubale, wadda yake tare ita ƴar uwarsa ce, wadda ya auro kuma ƴar uwarsa ce, duk dai dangi ɗaya.
To amma dai ita wannan ta farko kenan, kamar yadda shi a wannan lokaci yake baka kulawa, ita ma ta goyi baya tana baka cikakkiyar kulawa, duba da watakila da ita kuke yi ni ba da shi ba.
To ai a lokacin ma baka zata, duk da dai ka kalli shekarunta kace ba ta haife ni ba, amma zaka zata ni kaninta ne, domin komai na gidan nan ni yake ba dama. Kuma ni tun a sanar so maganin amfanin karatun, domin in zai zakka ni yake zama ya ce rubuta min sunayen duk maƙwabtan da suke wurin. In na rubuta sunayen gaba ɗaya, sannan sai ya ce in sa musu alamar kuɗi kowa a gaba.
Sannan sai ya kirawo matar, sai ya zaunar da ita gashi. In na ebi kuɗin na sa a buhu a leda kai da daddare bayan magariba zuwa isha, sai in je kowanne gida ina rarraba kuɗin. Duk inda na je in yi tik in dawo.
A watakila hakan ya samo asali ne bisa yarda da kai da yi a wannan waje, tun daga har ma yana iya baka kuɗi ka je ka rarrabawa makota na zakka.
Sosai ma kuwa, ai yadda ce ta sa tunda ya yaba da hankali na, ni kuma na ƙoƙarin riƙe mai amana a lokacin, tunda ka san matasan da ba su damu da su ɗau abin wani ba ko su taɓa abin wani, abin da yake damun su ci sha, to an bani. Sannan kuma ga abin hawa har ƙwaya biyu, kuma sannan zamani daman kowa ya sani a wannan lokaci burke keke mai burki feda shine fitacce sai cofa. In je kai yaro
Kuma kai ma kakan hau abinka kai ta kwambo a unguwa.
Duk yawancin su yayan su ma ɗaya ɗaya suka sai musu, ni biyu ne da ni saboda wannan dama. To wannan mata na shigowa, mun so mu tafiya, mun so mu tafiya, sai aka so mu samu matsala. Matsalar da aka samu, ni a da a sannan na san wannan injin da ake dama fura ba fura ake dama da shi ba, ana nika tattasai da tumatir. Ni shi ne sani, ban san ana nika, ana yanzu ne nake gani ana dama fura da shi. To Allah ya mai wadata, komai a zube yake, komai a zube yake. Kwai zaka samu wajen kiret 10 a aji.
Wato yakan kawo wannan gida ya aji.
Sosai, komai daga gani, har injin ma ya kawo ya aji akan kaza. To rannan sai ya kasance cewa in ma ba wuta ya ce in tashi inji, a tashi tunda mai kistata ne, murɗa haka wajen ya tashi, a tashi inji a yi markaɗe. To a lokacin ni kuma na je makaranta yana late late inda ne na dawo, sai ya kasance mun dan so ma samun jituwa, na yi late, ina cewa da Allah ke yi haƙuri.
Wato kun fara samun matsala da ita wannan sabuwar amarya da yi.
Amarya sai faɗa, sai zagi, sai kaza kaza, sai ta soma irin habaicin nan na kai, sai ka ce dan gida ana kaza ana kaza, da abin da yake na kuka da ba na kuka ba, ita sai ta yi kuka. Ita kuma wacce uwar gida ta san ba hali na ba ne, in abin ya mun ciwo sai in je in ta kuka, in abin ya mun ciwo kuma an ƙi gaya mai gidan, ta ce kuma in dai na dare shi na gaya mai sai na bar gidan. To ni kuma na ga abin da yake a gida ba irin gidanmu ba, to ai in ne haka kuma akwai matsala kenan.
To amma ita wannan uwar gida ba ce tunani ita ta samu mai gida ta gaya masa halin da kake ciki ba?
Ana haka ana haka, sai ta ce za ta faɗa. To ran da ta ce za ta faɗa wa mai gida, ni kuma kafin a yi na gudu na tafiya ta gida, sai na ƙi kwana.
Ba ka yadda an faɗa a gabanka ba?
Bai yadda ba, bai ganni ba. To wani tsotsi kuma inda na je na kwan a gida da gidanmu zan tafi, sai aka ce ba haka tafi ka kwanta a gida ba, na ce zan tafi, sai na dawo soro na kwanta, soro da abokaina na da.
Soran gidanku?
Ba na gidanmu ba, akwai inda muke taruwa mu kwana, duk irin kwanciya ta da, wasa din, kowa da shimfiɗarsa, haka za mu jeru. To sai na zo na ce kai yau sha'awa nake in kwanta a cikin ku. Ashe nan ma wata kaddara ce za ta faru.
Subhanallah.
Ina kwance a nan wurin, sai akwai wani abokina baya ji, sai je yi wa matar wani rashin kunya, yi mai shegen duka, dukan da a daren sai da aka kai shi asibiti.
Ya zo ya same shi a wannan waje koko daga can ɗin aka yi masa duka?
Can ya mai shegen duka daga gidansa, tun wajen isha ya neme shi ya mai shegen duka, sai aka zarce da shi asibiti. Da aka zarce shi asibiti, waye da ke ka? Sai ce ni ne.
Subhanallah.
Ni na dake shi. Ashe shi yana jin haushin dama da Allah ya ban, shi kuma bai bashi ba, tunda ina jin shi mu zauna mu ci mu sha.
Kuma dai yana ganin yadda kake shiga kake fita, kuma ya san shi ba gidanku ba ne.
Wani zubin ma yana zuwa ɗaki na mu zauna, in shiga in ɗauko abinci, ya ga abinci ba irin nasu ba irin na gidansu ba, ashe yana ko bakin ciki Sai ce ni na dake shi.
zafi na wannan.
Wallahi a lokacin na yaron waye mutu. Gari na wayewa, ni ban ji ba ban gani ba, sai ga babansa ya zo ƙofa gidan babana. Ni kuma ka san na gaya ma ban je can ba.
Baka je can ba saboda tunanin al'amarin da zai biyo baya, tunda kai kana ganin idan wancan mata ta gaya wa shi wancan uban gida naka akwai matsala.
Sannan ni kuma ka san nakan zo gida da safe ne gaisuwa, tunda akwai ɗan tazara tsakanin can da nan.
Shine ma ai har aka sai maka keke domin ka rinka zuwa.
To gari na waya na shiga ina gaida babata da babana, an ce ga koko da kosai in sha, na zauna zan sha kenan, sai na soma jin zagi. Ina uban naka yake fito, zagi na fitar hankali. Sai babana ya ce me kaje kai? Wallahi da ɗana ya mutu kai zan ɗora kaza. To la ne ban san abin da ya faru. Aka ce ƙarya ne. Babana da fushi ya kai min duka. Ta ce to ni ban san me ya faru. Babata ta zo ta ce me ya faru, to wallahi ban sani.
Amma kai a wannan lokaci, tunda shirin yana tafiya ne da shekaru, zaka kai shekara nawa?
A lokacin zan kai wajen 13, 14. A lokacin zan kai 13, 14.
Haka ne.
A time sun ce wallahi ni ban san abin da ya faru. Sai aka ce a'a. Aka ta duka na, ban ji ba ban gani ba. Haka ne shiru. Daga ƙarshe shi kuma wannan sai gashi shi kuma ya biyo baya.
Shiwa?
Shi mai gidan wancan.
Wato shi wancan mai gida wanda gashi a gidan ma ya san kana kwana a gida, ranar ma gashi baka kwana ba.
To shine dalilin zuwa. Sai kuma ya zo da wannan. Sai abin ya bashi mamaki, sai ya kira ni ya zo ya zauna da ni. Ya ce wallahi ban sani ba. Ne ta mai rantsuwa to ba za a yadda ba. Shi da ya ce kakka sake. Na ce to na haƙura.
Ka yadda a haka?
Na yadda, ban ji ba ban gani ba, na sha shegen duka. Sai na ci gaba da rayuwata a haka.
To ka koma wancan gidan shi ka ci gaba da rayuwa?
Na koma, ya ce in dawo, sai kuma rigima cikin gidan. Nan ma da na zo. To da aka zo ita kuma ita sa na a gaba. Ta ce wallahi in dai na aka kuma abu na faɗa mai.
Kai din?
Ni din na ce da Allah ki haƙuri. Ni ba ni na gaya mai ba, yasa ban kwan a gidan ba.
Sai kuma gashi gidan nan kana ganin fa kana sharɓar roman demokuraɗiyya.
Kai dai ka gani an ɗauke ni ma fiye da ɗa. Da ƙarshe dai na ba ta haƙuri. To ƙalubale na uku da na fuskanta a gidan. Akwan a tashi, akwan a tashi, sannan sai suka samu rashin jituwa. Tun a sanar so maganin matsalar mata.
Wato rashin jituwa tsakanin uwar gida da amarya.
Yawwa. Shi suna ne. Sun za a tafi sai ca ke ki je barka, ke kuma ki je suna. Kaga ai an raba. Sai ca ta ita amarya kenan, dai ita ce fitinan ne. Ita sai ta je barka kuma sai ta je suna.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Yace shi kuma ga wanda ya bata umarni. Wallahi kawai sai ta ɗau ɗan kwalin ta ce tafiya ta. Ta tafi shi kuma ya ce to ya dawo ina wance ina wance ta kitan ya ki ta ki tanka mata.
Wato ita uwar gida ta san inda ta je amma kuma watakila ita ba ta magana ba.
Yego, sai yana zuwa ya ce kai wani eh ina wance, na ce a ta ce za ta je wuri kaza. Dan na ga ta fita ta shirya sun tafi da wance. Sai ce to shikenan. Yamma na yi tana da sai ce ke ba ne miki faɗa ba kake kaza kake kaza.
Bayan ta dawo kenan.
Bayan ta dawo. Wa ashe wannan abin ya ɓata mata rai. Sai ta dawo soro da yake nan shago na yana da abu. Ta zazzage ni ƙasa da sama. Na haɗa ta da mijinta. Shi kuma jin baƙin cikin abin da ta yi min ya ce in kika kuma zagin wannan yaron sai ranki ya ɓaci. Sai
Yana gidan kenan dai take maka wannan zagi?
Sai yana sama ma ya jiyo ya sauko. Sannan ta je ta samu kuma uwar gidan nan ma ta ringa yi ta uwar gidan sai ta ki ƙyale ta. Sai suka hau kace na ce. Shi kuma kawai sai ya hau sama sai ya rufe ƙofa ya banza da su. To ita kuma da yake ita wai dan me ya goyi da bayan waccan kuma ya goyi da bayana, kawai ta ɗau ɗan kwalin ta zanin ta ta fice ta tafiya ta gidansu.
Wato kamar ta yaji kenan.
Ta yaji ba ma kama ba ne, ta yaji. Da ta yaji ikon Allah kwana ɗaya biyu uku har wajen sati. Shi kuma a kwana na ɗaya na biyu sai ya kira ni yake yana aike na gidan iyayensa sai ce ka in taɓa gaya babarsa ko babansa cewa wance ba ta gida. Na ce to sai ta wajen sati guda. A na satin ana za ta shiga na kwana 8 shi kuma ya fita sai aka dawo da shi a mace.
Aka dawo da shi a mace?
Sai aka dawo da shi a mace. Ya yi accident jini kaca-kaca a jikin shi.
Wato lokacin kuma ita wancan duk bata gidan.
Ita ma uwar gidan, ita kanta uwar gidan, ita ma kwana 3 kafin ya mutu, ita ma danne yake ɗore wacce gindi, ita ma ta ɗona ta zanen ta fice.
Sai zama a gida babu kowa daga kai sai shi.
Duk girman gidan nan sai ni sai shi sai kare. Akwai kare a gidan. Wani bulldog da ya ɗauko shi, ni kuma nake renon shi a cikin gidan. Sai ya zama na sai mu uku, in ya fita daga ni sai kare. Haka muka zauna tsawon sati guda. To sai aka kawo gawarsa. A ɗaki na da yake shine dab da cikin gida. A nan aka sauke shi. Na ɗauke gadon, na tsage katifar, aka sa shi a tsakar gida a abin nan dan da magariba aka kawo shi. Aka kwantar da shi a nan, ni na kwana a wurinsa da wasu daga cikin 'yan uwansa a sannan.
To amma kai duba da kai kusan ka fara samun gata da sauransu, ya kaji a lokacin da ka samu wannan labari?
Ai tunanin farko ma sai na samu tunanin to me next kuma? Ga dama da Allah ya fara ban, gashi na so ma kaza, to kuma ga mutumin nan ya mutu. Ina gama primary, ina gama na je primary 5 yana rasuwa. Tunda lokacin zan shiga 6 sai ya rasu.
To amma mu dan koma kafin mu ci gaba da wannan ɓangare, ka san duniya labari shawagi ne. Kafin mu je wajen wannan mutuwa, ba mu ji maganar zuwa makaranta din ba. Ya al'amarin ya ci gaba da gudana yadda ake so?
A makaranta ni da na ɗore kuma Allah ya ban hazaƙa, in ne na biyu ko ne na uku sai ne kuka, sai dai in ɗau na ɗaya. Don ina takura kaina in karatu, ganin ni ɗan talaka ne.
Kai a wannan lokaci ka riga ka san matsayinka, don haka kai kakan yi ƙoƙari kai karatu saboda kai ka san idan ma baka yi ba ba wanda zai ce kai.
Duk shekara, duk sanda za a yi final exam, Wato jaraba a ƙarshe sai an kira ni an bani award a lokacin. Amma da na shiga aji na biyar, shi na gama dab da fita. Wannan abin da ya zo ya sama, sai da na zo na uku. Kowa ya mamaki a makarantar nan. Sai da yadda masan ya kira ni ya ce me ya faru, shi na lissafo mai abin baya da na gaya ma duk da wannan cikin gidan.
Al'amarin da ya kasance.
Ni na ce kuma ga mai gidan ma ya mutu. Sai rayuwata ta soma canzawa.
To mu koma wajen wancan mutuwa, ka ce kai ga ka kusan da kai ma aka kwana da shi wannan gawa na wannan Alhaji. Kafin nan a irin shekarunka ka taɓa ganin gawa?
Wato a da in za a je makabarta, in ba a manta ba, ana koran mu irin mu yara. Sai dattijai su ce ku ƙyale su, wata ran su za su yi. Ni dai ban so mu daina jin tsoron gawa ba sai ta kan wannan mutum. Kuma a yadda gawar ta zo min na kalle ta, to sai ta cire min duk wani tsoro. Amma in ga gawa na saba, saboda a inda nake wani zubin ana irin faɗace-faɗacen nan na da, zan fito wani zubin ganta da safe an yadda ita, an kashe wani, irin faɗan nan na da ba tsakanin wannan unguwa da wannan unguwa, ko in ga sare-sare, domin yanayin inda ne makaranta a kewaye suke da yankin. Wani zubin ma ina hango wani zubin an yi faɗan an yi kisan kafin mu ban makaranta akan yi faɗan, wani zubin kuma an yi faɗan kafin mu shigo makaranta, duk muna ganin ta amma a nesa. Amma in ganta dab da ni har in kwana da ita sai akan wannan mutum. Kansa ne tsoro na cikin tunanin gawa ya so ma fita da kaina.
To an kwana kusan kaga yayi kwanar keso kenan. Da safe ya aka yi?
To abin da ya ban mamaki shi ne a daren, tun da gama magariba zuwa isha ne, sai ga uwar gida da mayafi da dangi an tawo ana kuka, wayo Allah mun rasa wani. Sai ga amarya da dangi sun to suna kuka, wayo Allah an rasa wani. Bacin kowannen su tafi sati 2 ba ta cikin gidan nan.
Kuma gashi yanzu an dawo, to ko tunani za a dawo ne kuma a dora a samu gado?
Ai ko an rikici akan gada. Wato abin nan sai ya bani mamaki, nace to inda ya takaita ma a wannan wuri aka suturarsa aka binne shi aka kuma sati ɗaya an shiga na biyu ƙarshen sa, sai ita wannan amarya dangi suka ce a zuwa rabon gado. Aka je aka shigar da magana kotu, aka zo za a rabon gado, sai ta ce ai ni na san komai nasa, duk kadarorinsa ni na sani har dukiyarsa.
Gaba ɗaya kadarorinsa, shi a lokacin ɗan kasuwa ne?
Ɗan kasuwa ne.
To amma kai a wannan lokaci a baya baya jan ka haka ku je kasuwa wataƙila wajen siye da siyarwarsa?
Ya gaya min cewa abin da nake so ka yi karatu. Shi sa na gaya ya ɗauke ni uwa ɗa, uwa shi ya haifa. Ya ce inda kai kamar kasuwa yanzu idan kai sama buɗewa da kuɗi ba za ka ci ribar abin ba. Ka bari ka fara, in dai kasuwanci ne za ka ga me zan ba. Na ce na gode. To duk abin da ya shafi cikin gidansa da komai nashi na gidan ba za ka ce ni ba ɗansa ba. Kwata kwata ya karta ko ɗan wane ko ɗan me na ɗauko yake min wannan abu. To sai ta ce fa ai a tambaye ni. Ni na san komai. Na ce a ni me na sani ba a zuwa kasuwa da ni. Sai to ai a cikin gidan, domin yana bari na in shiga a ɗakunansa ba inda baya bari na in shiga. Yana bari na in shiga har ɗakin da yake zubi kuɗinsa gaba ɗaya. Wani zun ma ni nake gyara mai kuɗin, in shirya mai kuɗin, in karkaɗe mai, in ja ƙofa in rufe, in bawa uwar gidan makullin.
Shi a wannan lokaci baya kai kuɗi banki?
A to kai ka san lokacin banki ba a cika kai kuɗi banki ba. Attajirai irin na da ai sai dai a ɗaga fulo a watsa kuɗi ko a ƙasa a ɗaga ƙarƙashin tabarma a watsa kuɗi. To a lokacin ko yana kaiwa dai ban sani ba, inda ban da ilimin ya banki yake transaction. Ni sai dai a ajiye na san su.
To gashi fa ta ce kusan kai ne ka san ko ina inda kadarorinsa suke. Ya kai?
Sai aka zo aka tafi sanda za a yi rabon gado in lissafa. Na ce to ni ya abin da na sani akwai motarsa kaza, akwai mashin ɗinsa kaza. Ban da wannan ni fa ba abin da na sani.
A wannan lokaci zaka kai shekara nawa?
A lokacin zan kai 15, 16. Na ce ni fa ban da wannan ba abin da na sani. Sai aka ce a'a, sai ita ta ce ƙarya nake. Na ce to ni me na sani? Ni ba a kai ni kasuwa. Ya ka ci na nan gidan, in gidan da ke ce ma kina cikin gida. Wa'ansu kenan suke ba da support ɗin magana. Na ce ni wallahi ba abin da aka takure na sa kuka. Ce an matsa ni an yi kaza, dan a irin razanawa aka yi mu, in ba kai ba za a kai ka a kulle ka. To ni dai ku kulle. To ana rancen kulle ma mahaifiyata nake tuno an kulle ne za a yi ta cici ni. In an kulle ne za a ci.
To kai a lokacin duba da kai ga ƙarancin shekaru kuma kana da iyaye, kana da uwa, kana da uba. Ba sa nan ne, ba su san halin da ka shiga ba?
To ai a lokacin in baka manta ba na gaya ma, ina gama aji 6 shi wannan ya mutu. Ina shiga GS1, kaga GS1 nan tafi kenan, shi ma babana ya mutu.
Shi ma mahaifinka ya rasu.
Shi ma ya rasu. To kaga ya zama daga ni sai babata kawai. Sai tunani ya dawo baya kuma.